Duba da abin da ka faɗa mana shine za mu maka wasu tambayoyi kamar ɓangaren kasuwanci da kuma hulɗoɗin jama'a na harkar kuɗi a ɓangaren kasuwa.
Masha Allah.
Ya kake ganin abubuwan?
Ai a ɓangaren kasuwa na farko za mu ce a'udhu billahi, saboda matsala an riga an same ta. Me yasa na ce an riga an samu matsala a nan shine wani dama ba shi da kuɗin da zai zo ya saya a wurinka, kuma aka ce za a kama harka ta transfer, ba ma yadda account ɗin fa gaba ɗaya. To kuma idan ma iya da account ɗin za a yi transfer, sai ta kwana 3, 4 ba ta shiga account ɗinka ba. Ni da yanzu ka ni da nake da ƙaramin jari, ba zan ka zo ka ce ba za ka sayi wani abu a guri ka ce aka min transfer ba, ba zan ansa ba. Kaga akwai irin mu da yawa waɗanda sun kulle shaguna, akwai masu iyalai. Ka zo ka rufe gurin da za a samu ɗan abin da za a samu na hasafi a sarrafa a ci.
To.
Dalilin wannan abu fa da ake ciki yanzu, kawai dai gaba ɗayan ce maka mutanen da sun kashe ƙasar nan fa gaba ɗaya.
To kamar ɓangaren kasuwancin farashin kaya, ya kake ganin yadda yake?
To mu ma 'yan kasuwa sun sa son rai a ciki. Sakamakon ana cikin wani yanayi, za ka ji wani iya sayar da abin shi kaza bai wuce irin a ce 300 ba. Akwai a gabana ma a kasuwa an buɗe buhunan kwaki haka. In aka buɗe wannan buhun za ka ji an ce 500, daga kan 500 ya fara. Aka je kan na biyu aka ce 600. In taƙaita maka, sai da wannan kwaki ya kai duk tiya 800 a lokaci ɗaya, a guri ɗaya, a rana ɗaya.
To kamar wasu gurare ne hakan ya fi faruwa?
A duk kasuwannin yanzu idan za ka zagaya, babu kasuwar da zan iya ce maka hakan ba za ta kasance a ciki ba. Kuma da farko da aka ruɗa mutane, nawa aka sayi buhun masara? An sayi buhun masara sama da 25,000, amma a yanzu an waye gari ka siya neman mai 14,000 kake ka bashi masara ya baka 14,000 babu. Wannan ma asara aka ja mutane.
To kayan karyewan hatsi da kake maganan ka siya 25,000, mai 14,000 yanzu kana neman sa ya siya. Kamar wasu kasuwanni ne ko wasu wurare hakan yake faruwa?
Ai kamar yadda na gaya maka, ai ya zama ruwan dare ne mai zaga duniya, babu kasuwar da ba haka ciki ake ciki ba yanzu. Kuma gashi ɓacewar basira na wannan mutumin ba, wai ya je ya haɗa ƙafa ne da Ukraine, ya sa hannu za a yi odan amfani a shigo da shi Najeriya. To su za su ci namu ba zai ci mana ba, wallahi a ce an kawo wata ƙasa. Wannan shi ya tabbatar mana cewa ba duk shugaban Najeriya nan ma a yanzu babu wani mai ƙaunar talakan Najeriya.
To kamar wannan ɓangaren zan zo mu maka tambaya akan wannan. Ka yanzu ɓangaren cewar harkokin hatsi da abun yake ƙara yin ƙasa. Yanzu kana harka ne irin wannan koko menene ya sa ka gane hakan yana faruwa?
To akramakallahu, idan ba ka manta ba, Allah ya kama wani zamani na midiya wanda ko baka san inda ake abu ba, kana zaune albarkacin Rasulullahi za ka ji labaran da wannan garanti ne kamar kana gurin akai, balle muna zagayawa.
To yanzu ba ka tunanin cewa za ka riƙa gani a midiya ana labarai, shin ko ana faɗin son rai ne don a ɓata wa shugaban ƙasa suna?
Ai akwai wanda za a faɗa ka san nasarar rai ne, akwai kuma wanda da an faɗa garanti ne, mai faɗan ma ya rage wani abu a ciki, ba su faɗa mu gaba ɗaya ba sakamakon kada hankalin yan uwa ya tashi.
To kamar dai amsan da ake tambayan ka, shin kana ɗan zagaya kasuwa ne kana harkan kasuwanci irin wanda kake faɗa ne ko kuwa?
Eh, nakan zagaya kasuwa ta ɓangare na, kuma akwai masu duk ɓangaren da ka ji na faɗa ina zaune da masu yi. Kowane ɓangare na faɗa maka ina zaune da masu yi.
To wane tabbaci za ka ba wa mutane akan cewar an haɗa hannu da Ukraine, shugaban ƙasa ya haɗa hannu da Ukraine akan shigo da kayayyaki?
A wannan ai garanti da a labaran duniya ne, ba ma wai wani tabbaci zan baka ba, inda kana bibiyar rediyo ƙila ma a ƙarasa labarin.
To shikenan, masha Allah. Kamar yanzu ɓangaren kuma halin da mutane suke ciki na ɓangaren abincin da suke samu su ci. Shin suna samun walwala kamar da ne ko suna samun wata tawaya?
Walwala fa a Najeriya a ce yanzu za a yi walwala ƙarya ne. Ai an riga an sallamar da ita. Ko ƙasar nan za ta koma daidai, ina mai tabbatar maka aƙalla ba a kasara ba a yanzu a samu irin kimanin shekara guda. Kaga wannan shekarar gaba ɗaya za ta tafi a ruɗe. Sunusi Lamiɗo ya bayanin cewa ka san iya ɗaya daga cikin masu sanin tattalin arziki na ƙasa. A duk minti ɗaya ana yin asara wanda a sati ɗaya, a minti ɗaya za a yi asarar da sati ɗaya ba za a mai da ita ba.
So kamar ɓangaren shuwagabanni wayanda kasancewan a ra'ayinka suna da hannu akan wannan canjin kuɗi da ake yi, wani irin shawara za ka ba su ko kuma meye ra'ayinka a kansu?
Duk shawarar da za ka ba su sun sani. Hasali ma wasu daga cikin shugabannin da ka je za ka ba su shawara, mutum zai guda maka a ai shi tuntuni ya san wannan. Kai da gani dai kawai abin da ake so A ɓanta na ƙasa, a matse shi sosai yadda ba zai walwala ba. Ni fa ina ma zargi wannan abin shi ma wannan shi na shi aka shirye ne kawai. Saboda me? A ga ɗan Najeriya ta kura. A duk ƙasashen duniya babu mutum mai juriya irin ɗan Najeriya, shi za a buga a hana shi kuka.
To, ka yi magana ka ce a shugabannin nan gaba ɗaya kana la'akari da cewa kamar babu wani na kirki a cikinsu. To, wanne ne kake ganin mai ɗan dama-dama a cikinsu?
To, sai dai mu kyakkyawan zato, kana ji na? Mu yi kyakkyawan zato a kan kamar yadda muke kyakkyawan zato a kan shi wannan mutum, kuma aka samu aka san haka. Amma muna da garanti in muka kyakkyawan zato, amma mu miƙa lamuran mu a wurin Allah. Ya kamata ɗan Najeriya ma yanzu kan ma ya miƙe ya ce a'a shi sai wani. A wancan lokacin. Kawai ka tsaya ka ce Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zai zama alkhairi a gare mu. Amma mafita a nan ita ce a tunani irin nawa. Ni yanzu ma wannan mamaki, wai ka ji mutum wai ɗan ƙauye ne, wai ya miƙe ya ce wai zai zaɓi waɗannan mutanen. To ka zaɓe su kai musu me? Kar fa ka manta wanda zai dakata yanzu wani ya ɗora tare suke. Ka san abin da za su yi?
To, duba da wannan yanzu kamar misali ɓangaren tambayar da muka yi maka akan cewa wanne ne na kirki, kana magana kana nuna kayan duka ɗaya suke. Sai dai akwai wani ɗan majalisa da aka ce ya fito shi kaɗai ne ya nuna shi ma baya tare da su akan wannan canjin kuɗi tun a wasu zama da suka yi ta yi.
Wannan wane yake da suna wanda suke cewa Gudaji Kazaure ko?
Yawwa.
Eh, to wannan ai da ganin wannan ai ya faɗa da kanshi, ya ce shi waliyi ne. Wani abun ma tun kafin ya je wurin da zai bincike a kan shi ya sani. Shi waliyi ne. To kuma shi ma da ya haka sun bar shi ya sake, hasali ma sun kore a jam'iyyar tasu. Yanzu ba ma a jam'iyyar yake takara ba. Na manta sunan fatin da ya ce ya fito takara ne a ciki, kuma ina da garantin wannan zai kai kujerar shi, jama'a za su zaɓe shi. Saboda mai iya kyautata musu.
Shin yanzu zai fito takara kana da ra'ayin da za ka zaɓe shi?
Bayan ma ni zan kashe kuɗi na akan wasu su zaɓe shi.
To, masha Allah. To, ka yanzu ɓangaren abubuwan hawa, ka zirga-zirgar su, ya kake gani akan wannan matsalar da ya
Ai ina ganin a cikin kaso 199 duk ba sa aiki. 99 ba sa aiki. Fetur tsada, gas tsada. Ka san da na taɓa yin niƙa. Abin da muke siyan gas ₦1,200 a lokacin muna ta hawan kuka. Gas ya yi tsada ya tsada. Gashi yanzu gas ya haura ₦5,000. Ina ɗan Najeriya zai kai kanshi? Kuma sai an yi magana wai a ce wai a Najeriya akwai arziki. To inda arzikin ya bayyana mana, wanda ya tabbatar mana da inda shi ba su kishin ɗan Najeriya ba ta shi suke ba, sun ƙi ɗauko wancan arzikin da ake magana da shi su wadata ɗan Najeriya. Hasali ma wanda kai ka zo ka buge jiki ka nema ka ci wahala ka samu shi aka ansa aka je aka ajiye, wani aka koya ma tattali. To wanda bai koya maka ka nema ba, ta yaya zai koya maka wani tattali?
To, wasu mutane suna magana akan bashin da shugaban ƙasa ya ciyo akan wannan harkoki na canjin kuɗi, zai cire zai biya wannan bashi. Me ra'ayinka akan wannan?
Kai ka kawo min labarin Gudaji Kazaure. In baka manta ba, in kana bibiyar shafin shi na kowace media, za ka ji akwai inda ya bayanin cewa kuɗin Najeriya ake ɗauka a ce an ciyo bashi da kuɗin ta ne. Kuɗin ƙasar mu ake ɗauka kuma a ce an ciyo wa ƙasar mu bashi.
To, me ra'ayinka dangane da siyasa kuma da yake karatowa ga kuma wannan hali da ake ciki?
To madalla, ka ce ra'ayi nawa ai ko?
Eh.
To bayan ra'ayina kuma zan ba wa jama'an Najeriya shawara. Kana ji na? Kamar na ce a yi kyakkyawan zato. Idan aka yi kyakkyawan zato ɗin, a miƙa wa Alhaji Atiku Abubakar. Talakan Najeriya ya tsaya zaɓi Alhaji Atiku Abubakar a matsayin shugaban ƙasa. Shi kuma talakan jihar Kaduna kada ya biye wa waɗannan mutanen, wallahi cutanka za su ƙara yi bayan wannan cutar da suka yi a baya, kuma su ƙara cutanka. To fa sai an zo fa rigar da aka sa ta gagare ka. Mafita a jihar Kaduna, mutum ya tsaya zaɓi Honorable Isa Ashiru. A zonuwar muna da Barista Khalid Ibrahim Soba. Kowa ya san ɗan takarar mu na ƙaramar hukumar Kudan da Maƙarfi, Umar Ajilo. Ga nan kusa kusa da mu wannan na ƙaramar hukumar Maƙarfi, ɗan majalisar jiha Alhaji Isiyaku Ibrahim. Duk wanda za ku zauna da shi ya baka labarin waye Isiyaku Ibrahim, ba za ka samu wannan ƙasu a wajen kyawawan ɗabi'un shi ba da yadda yake zama da jama'a lafiya. A yanzu ina mai tabbatar ma a ce za ka je ƙofar gidan Isiyaku Ibrahim, za ka same shi da jama'a shi ne, ba wai kuɗi ne ba su ba, ba wani abu ne. Ya za a yi jama'a su zauna lafiya ko da yaushe mutum shi kenan.
To.
Kuma shi ne a kusa da mu wanda da zarar mun kai koken mu ƴan kwalbatin mu ta balle, zai ce ma matsala za a zo a yi.
To, saboda lokaci mun ji ra'ayinka.
Wannan ra'ayinka ne tunda ba za mu sako siyasa.
Da ra'ayina da kuma ba da shawara. Ai dama na yi magana a baya, na ce idan ka matsa da magana za a ce siyasa aka sa a ciki, kuma yanzu ba siyasa ba ce. Ya kamata a ce a'a, mutum ya tsaya ya duba me mafita. Mafita ake nema yanzu, mafita ga ta na gaya maka.
To mun ji ra'ayinka akan wannan. Sai dai akwai wani ɗan faifan bidiyo da yake yawo akan ɓangaren canjin kuɗi da aka canja, wanda wasu suna maganan cewa an yi canjin kuɗi ne akan 'yan ta'adda kada su samu kuɗin fansa akan kuɗin shiga da ake tambaya in sun ɗauki mutum. To kamar wannan ɓangaren su 'yan ta'addan da suke karɓan kuɗin fansa, akwai wani bidiyo da yake yawo wanda su sun riga ma talakan da aka canja kuɗi don shi samun wannan kuɗi. Me ra'ayinka akan wannan?
A to ra'ayina, 'yan ta'adda kai sai an gaya masu waye 'yan ta'adda. In ana so a yi maganin 'yan ta'addan tintini, ai su sun fi kowa sanin yadda za su maganin ta'addancin. Kar ka manta, kowa iya aiki da hasan yanzu, wayar salula kenan. Kana aiki da ita, ina aiki da ita. Kuma a yanzu suna ga dama daga Abuja ko daga Lagos za su yi tracking ɗin namba har nan garin, har cikin ɗakin ka za su kawo ka. Sai su na dauji a ce ba za a je da suke ba.
To kana so ka ce dai gwamnati tana sane da su ta ƙi kama su ne, ko kuma 'yan ta'addan suna cikin gwamnati?
Za ta iya kasancewa ma haka. Babu abin da ta kasance wa shugaban Najeriya, babu abin da za su yi ba akan cimma burin su, biyan buƙatar su, babu abin da ba za su yi ba.
So yanzu baka tunanin wata barazana daga gwamnati?
To barazana, akwai wani abin da ya wuce barazanar mutuwa ne? Za ka mutu, zan mutu, zai mutu, wa ne tsaya? A yanzu a halin ma da aka sa ɗan Najeriya, wallahi gara wanda ya mutu.
So shikenan. Me ra'ayinka kuma game da ɓangaren kayayyakin talaka da ya sauka, kayan masarufi kuma bai sauka ba?
To shi talaka dama ai ya kamata ya tsaya ya makai shi karatun ta natsu. Me karatun ta natsu? An sauke mun nawa, na haka ya ƙi sauka. Farka kar ka manta abin da aka sai buhun taki da damuna ta wuce ₦20,000 har da wani abu, iya zallan yuriya. Amma a yanzu na ji masu siye, ni ba wani manomin kirki ba ne, ba na wajen tsawon buhu ɗaya tiya 10 iyakaci na kenan. Masu siye yanzu suna magana wai taki iya ba kai yuriya ₦23,000.
So me kuma shawara abin da zaka ce kamar ɓangaren takin da kai magana, gwamnati tana ba da tallafi a duk shekara na taki.
An kawo maka?
Ya kasance kai ne manomi, ni kuma ya kasance hiran da nake a nan da kai shine aikin da nake.
To kuma dama ba kamata ba, na ga maka ni ba na wace noma buhu ɗaya. Kuma duk ga masu noman nan muna tare da su, babu da aka ce yau an kawo mai tallafin taki. Zan ba iya ce maka ma fa a gwamnatin baya ta PDP an fi ba tallafin taki, kyauta za a ba ku taki ba da kuɗin ku ba. Ni da wayo na da ido na an kawo taki fadar garinmu, sai dai ka je da naira kuɗin da ya kalilan ne za a baka buhunan taki, wanda idan a yanzu ne suna da wanda za su yi ba za su yi ba. Sun anshi kuɗi a hannun mutane, sun je sun yau ana an aje kuɗi ba nan, sun sace kuɗin duk iya wurin su yanzu haka.
Shin za ka iya tuna ko mulkin waye aka yi wannan?
Lokacin ina ganin Latan Zazzau ne, Alhaji Muktar Ramalan Yero. Lokacin shi ne an kawo tirelar taki Nasarawan Doya, ina zargin ta ƙarfin 15. Tirela wannan ta ƙarfin 15. Takin ma sai da aka gaji, jama'a sun ansa, sun ansa, masu noman damuna, noman rani, duk wani kalan noma da ka sani ana yi, takin an ansa har bacin aka yi, amma takin bai kare ba. Dole sai da aka kira wasu na zagayen mu na gefe suka zo suka fara ansan takin, sannan aka samu takin ya kare.
Shin za ka iya ba da amsan cewa kenan kamar tun daga 2015 mulkin APC da ta kama yi babu wani taki wadatacce da ya shigo hannun talaka?
Babu shi, in ba da shi an gagara mai kuɗi, sai dai mai kuɗi ne zai siya ya yanke shi da shi.
Amma dai ka shaida gwamnati na kawowa wani a matsayin tallafi.
Ni ban shaida ba saboda ban gan shi ba. Ban gan shi ba. A da na gaya maka za a kawo taki irin wanda ake ba su na akwati akwatin nan, za ka same shi wancan an bashi buhu uku, wancan huɗu, har masu buhu biyar, 10 akwai. Amma a yanzu a kawo muku buhu uku ne akwatunku, mutum 10,000 ne a akwatin. Wani bai wuce ya samu gwangwanin taki ɗaya ba. To wanda gwangwanin taki ɗaya za ka nawa abincin da aka ci a shekara?
To kana so dai a nan ka ce mana dai kamar gwamnati ba ta kawo muku taki tallafi daga cikin
Kawai ba ta kawowa, maganar a dunkule ba a kawowa. In ana kawo kuma yana ina?
To tambaya ta gaba nan shine da za mu maka, kamar ɓangaren mutane da suke a kamar garinku, kamar ɓangaren hasafin da gwamnati ke bayarwa na tallafi, shin yana iya isuwa garinku?
Wane kalar tallafi?
Kamar tallafi, tana ba da tallafi na kuɗi da kayan abinci.
To mu dai har yanzu Nasarawan Doya ba ta san da wannan ba.
Ko ana yi, sai dai kwanaki can an zo an buga wa mutane kai, an ce wai an ɗauki sunanka, an ɗauki hoton gidanku, an ɗauki wannan, an ɗauki wannan. In kana da account number ka ba su da BVN ɗinka, a wannan ma hanya ce da za a sace ma kuɗi. In ka sake ka ba su BVN ɗinka da account number ka, hanya ce da za su yi maka sata, su sace ma kuɗi, ku je ku dinga rigima da manajojin banki. To har yanzu babu. Na ji dai wasu mutum 10 ne ko huɗu ne, wasu sun ce an yi musu test, da alamun wannan lambar waya nasu da aka ansa kamar za a musu valid account. An zo an ɗauki sunan a unguwan ku kaɗai, an ɗauki sunan sama da mutum 100, an yi wa mutum huɗu test, kuma an ce za a tallafa muku. Yanzu wannan mutum waɗanda aka yi wa test za a ba su, ƙila ma bai wuce a ba su 10,000 10,000 ba, 40,000 kenan, kuma an za a ɗauki sunan mutum 100. Su ne goma ina suka tsaya, suna wurin waye?
To saboda ƙurewar lokaci, wannan tambayar naka mun samu amsanta daga nan. Saboda gudun ƙurewar lokaci, yanzu za mu yi maka tambaya kamar a ɓangaren garinku, harkokin jama'a da kuma talakawa, wannan rintsin da aka shiga. Yaya kake ganin jama'a suna kokawa da irin wannan abu ko ba sa kokawa da halin da ake ciki?
To alhamdulillahi, a Nasarawan Doya gari ne wanda Allah ya mana ni'ima kala-kala. Yanzu in ce zan ƙidaya maka ni'imar da take cikin garin Nasarawan Doya, gaskiya lokacin ko da zan iya gama ƙidaya maka su, za mu ɓata lokaci sosai, wanda ma za ma ka iya gajiya ka ce a gintse haka. Allah ya mana ni'imomi, musamman muna aikin kwari ga masu aikin siga, kuma muna da 'yan kasuwa masu kishin mu, wanda mutum ne zai je ɗauko kayan shi ya baka, in ka sayar ka haɗa mai kuɗin shi, ka cire ribar da ka ci a ciki. To duk da irin haka, shi yasa Allah ya kawo mana sauƙin wahala, ba kamar yacce aka ce ana fuskanta a wasu wuraren ba. Mu za mu iya ce maka ma kukan da muke mu kawai muna kukan daɗi ne, sakamakon Allah ya rufa mana asiri, duk dukan da za a yi insha Allah sai mun kai gaci, ba za mu samu wani ƙasa ba. Ana gaya maka a baya, duk ƙasashen duniya ba mutum kamar ɗan Najeriya. To kuma a Najeriya ba mutum kamar ɗan jihar Kaduna, a jihar Kaduna babu kamar ɗan Maƙarfi, a Maƙarfin babu kamar ɗan Nasarawan Doya. Ni'ima ta Allah babu kalar wacce bai mana ba.
To kamar ɓangaren ciran kuɗi a ɓangaren katin ka na asusu, kamar ɓangaren masu POS, kuna samun wani tsaiko a nan ɓangaren in ka je ciran kuɗi ko ba kwa samu?
Ai ya wuce tsaiko. Babu kuɗi. Akwai wani yana ce mai Shamsi, iya sai taki da leda da shauransu. Kana ji na? Na kai kwana 4 na son cire ₦2,000 a shagon shi. Babu kuɗin. Ya je Zaria ya kai daki huɗu. A yadda ya je a haka zai dawo. Akwai masan da ya ce mu yana kuɗin mota ne ya dawo.
To shin kana ganin wannan cewar ra'ayin shi ne ya faɗa ko kuma maganar nan haka take?
A'a, ba ra'ayin shi ba ne, garanti haka yake.
To shin kana ganin a Nasarawan Doya shi kaɗai ne mai POS?
A to kuma su ma wancan ɗin kan je wani ya ban labarin ya je ba kuɗin.
To shin kana ganin cewa za mu iya samun dama wata rana da za mu zo mu tattauna da kawo masu wannan harkokin cira da shiga na kuɗi?
A garanti, me zai hana?
To masha Allah, kamar yanzu kai ɓangaren ka wani sana'a ne wanda kake ganin cewa ci gaban ka yana na a yacce kake kafin?